To, kai, to, hakan ta yin dai, amma an daɗe ba a sata ba. Ya aka yi?
Alhaji, yanzu kuma ina za ka fita ka je?
Gaje, zan je ne mu ɗora daga inda aka tsaya.
To ga abinci na gama.
Ba na bukatan abinci yanzu.
Kai, wannan masu ce.
To, kaga wannan? Ga Jupiter.
Ah, ga Saturn.
Yanzu mu nemo Pluto, ita ce karama ko?
Ta zauna a baya, ka san ita ce a ƙarshe.
Amma ka san muna buƙatar rana?
Haɗa mana ita.
Me zan wannan?
Mhm.
Okay.
Zai ba da shi.
Yawwa, ta yi daidai kuwa. Alamin, zan tambaye ka mana. Wai kakanninmu scientist ne?
Ka san ni ma abin da ke mamaki, wasu abubuwa da suke dafawa kamar planet, wannan abubuwan yana bani mamaki.
An Salma, saboda ke fa aka kunna injin nan don ki cajin wayarki.
Wai kai Shaban, ina ruwanka da ni ne? Da na sani ma ya wala na bi na koma gida.
Oho.
Kun gama cin abincin nan? Menene haka? Hmm? Magana nake kun yi shiru, menene haka?
Hajiya, cewa kika yi me zan gani? Mu kuma ba mu san me kike magana a kai ba.
To aku sarkin iya magana. Sai ki yaba min duk maganar da kika ga dama.
Allah ya baki haƙuri, Hajiya.
Shi abincin na ga kwata-kwata ba a ci shi ba, me dalili? Au. Ku kuka sani. Jiki magayi. Ni dai ba na ci na ƙoshi ba, kar Allah ya sa ku ci. Yanzu ku tashi ku shirya mu tafi can kan tudu wurin dangina. Su ne ba a je an gaisar ba. Duk da dai manya sun ƙare, amma ai jikokinsu suna nan. A'a. Menene haka? Ka kiyaye ni ɗan nema. Ka ganka ko? Ka zauna ka yi wani shirin da kai kamar rumfa, ka tara su ma ba kyan gani. Ko ka je ka nemo hula, ko kuma in nemo sarkin aska ya kwashe wannan sumai yanzu nan, yi maka kwalkwabo. Eh. Ko ruwan ma gashi nan ba ku sha ba.
Ranar mu ce fa.
Ina Rayya? Ina Rayya? Wallahi min zalika. Kuma ciwon kurumta ne ya same ku?
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan kai daɗe. Yalla bai.
Yakubu.
Allah ya taimake ka.
Zauna mana.
Yalla bai.
Ka zauna kan kujera.
Allah ya taimake ka.
Yakubu, me yasa kake da gardama ne?
Ina wane ni? Wane ni? Yalla bai.
To, mun zaci za ka zauna a gida ka huta kafin ka fito.
Ina wane mutum da kai daɗe. Ai zama bai kama mu ba, yalla bai. Ƙwarai kuwa, ranka daɗe.
A to kai dai har yanzu kana nan da barkwanci ɗin naka.
Yalla bai kenan. Ai kai ɗin ma yalla bai akwai ka da barkwanci, ranka daɗe.
Masha Allah.
Yanzu dai ranka daɗe ina aka tsaya?
To, abu dai yanzu ya zo ƙarshe. Sai dai kuma yana neman cijewa.
Yalla bai, wannan wace irin magana ce?
Wato, wa likitan Malam Adamu ta yin haukata shi. Da zummar zai dawo ya bani cikakken bayani. Amma shiru. To amma na lura yana da ɗan taurin kai.
Yalla bai, wane likita ne wannan?
Dr. Sunusi.
Dr. Sanusi.
Ka san shi, ka san Dr. Sunusi.
Yalla bai, ba dai mamallakin Dr. S Hospital ba?
Ƙwarai kuwa shi.
Allah sarki, Allahu akbar. Ai yalla bai, wannan ta kwana gidan sauƙi.
Alhamdulillah.
Ai ta zo da sauƙi. Wannan a cikin aljihuna ma yake. Ai a hannuna yake, ba wani abu.
Wai me ya zaunar da ku ne haka? Kayan ne suka riƙe ku ko me?
A'a Hajiya, Rayya ce.
Rayya ce me? Sha'aibu, a rage gulma. Hajiya.
Tambaye ki nake, me i zaunar da ku kuka bar ni a tsaye tun ɗazu?
Hajiya, akwatunan ne na ga sun yi yawa, an ɗibo kaya da yawa, na ce kwana za a yi ne?
Ba kwana ɗaya ba ma, kwanaki.
Hajiya, yanzu ya Anta Salma za ta yi? Kake manta fa ta kasa cin abincin gidan hakimi, to ina ga kuma na kan tudu.
Ita ta sani. Ko ta ci, ko kada Allah ya sa ta ci, ba ita kaɗai ba ma, duk wanda ba zai ci ba ma ya bari.
Hajiya.
Menene ne kike ta faman faɗa abin da kike so ki faɗa?
Dama ina so in gaya miki wani sirri ne.
Na me?
Hajiya, zuwan ki ƙauyen nan fa wayo mama ta miki fa. Ta turo ki ne kawai ki zo nan ki shantake, ki ɗauka ba ta yin abin da kika hana ta yi, can ko tana can tana shirgan abincinta. Kuma fa kin san likita ya hana ta cin wannan abincin.
Ban fahimce ki ba.
Wallahi tallahi mama, ba ƙarya nake yi ba. Kina gani fa ta azazzala ma Yawale sai ya dawo. To kin san ai idan bana nan Yawale shine ɗan aiken.
Haka aka yi? Mu je mota.
Haba Babandi, me haka?
Kai, idan kun ƙara tada inji a nan, ka ce shege nake. Ba wani ɗan mace da zai zo itar mana da inji a nan ya cika mana kunne a nan wajen, ƙarya ne. Azzaluman banza, azzaluman wofi, wutan ma da baban kuke ba. Ku zo ku cika mana kunne da ƙara, ƙarya ne wallahi.
Inji nawa ne Babandi? Ba fa nawa ba ne, kai ma ka je ka yi rijista ka yi mana.
To idan mai ƙarfi ne kai, ka cika kai mai ƙarfi ne, ka zo ka karɓi wannan mukullin, ko kuma ka turo wani ya karɓa ma wanda zai karɓa ma shi. Ga mukullin a hannuna. Kai, zo ka ɗaukan mana wannan. Ɗauko shi. Ku zo mu tafi da Allah. Kin banza, aikin gofi.
Babandi, wannan fa ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne, ku zo ku bani mukulli na da mai na yi aiki na.
Kaga duk wanda ya ƙara zuwa mai tashi injin nan, in dai aka tashi injin nan, kaga wannan man, billahi lazi yana zo na bunka injin nan wuta, wannan man shi zan zuba in tashi wuta kansa.
Ƙarfinsa ya kwatan masa.
Dalla kuma je dalla. Kai.
Wannan fa ba daidai ba ne.
Kai kaga haka.
Ya Wale. Ina kayan da na ce ka je ka nemo?
Magana ta te.
Kaya na ce da na ce ka je ka nemo su suna ina?
Gaya. Bana tin gaya te an tamiya.
Ya Wale. Kaya, kaya suna ina, suna ina?
Oh, kaya. Na ta aradu, na da tside mun ruwa da iska. Ba ni da ɗauka ba. Kuma ban tan wanda ɗauka ba.
Kana ji na? Duk inda suke ka je ka nemo, ba ruwana da kai ka ɗauka ko ba kai ka ɗauka ba. Ka je ka nemo kayan nan ka kawo min su.
Ya wale, je ka abinka.
Salamu alaikum, mommy. Ka gani yanzu ko kashin shanu nan? Wallahi suna amfani da satin liquid na wanke in ka cuta ya kama ni.
Salamu alaikum. Mami.
Na'am.
Mun dawo.
A'a, Rayya.
Rayya, ashe da gaskiya ki cewa ta kore ni ne don ta ci abin da ranta yake so, ta ɗura guba a cikinta ta jefa mutane a wahala ko? Eh? Ya yi kyau. Wannan guba ba za ki zuba ta a cikinki ba. Tashi ki wuce ciki na ce. Rayya, maza ki kwashe kayan nan. Ki fita da shi ki ba almajirai ko ma a bola ne duk yadda zaki da shi ki san yadda zaki da shi. Wuce mu je.
To, Bara'atu, dama baki tafi ba?
Eh Umma,
Mai gyaran jiki ne bata nan? Ya fa kika ce ta ce yau ki je da wuri.
shi nake ta kira baya ɗagawa, kuma ya ce shi zai zo ya kai ni.
Shiwa,
Malam Ali.
ban da shirme irin naki. A watakila da wani uzurin da ya hana shi zuwa. Ba sai ki kama hanya ki tafi ke kaɗai ba?
Shi ya kira ni da daddare jiya yake cewa wai akwai damuwa na taya shi da addu'a.
Damuwa kuma? Me kuma ya faru?
Ni ma bai faɗa min ba. Shi sa tun safe nake cikin damuwa, gashi ina ta kiran shi a waya baya ɗauka.
Allah ka ji shi ma alkhairi.
Amin.
Ke Rayya. Ina.
Haba Rabi. A yi mutum ba shi da aiki sai ci? Wato ke dai na lura inda ke namiji ce, to lallai irin mazan nan za a yi waɗanda za su fito waje su ci su ƙoshi ba su damu da gida ba.
Hajiya an ba fa abin da na zo tambaya kenan.
Wani irin haji an diga ki a kicin? Kin biyo sawun abinci? Ci sai ka ce gara?
Ke Rayya, ina kayan da kika ce min yana cikin kwandon wanki na duba ban gan shi ba.
Wani kaya ake magana?
Kaya ne fa dama ta ce min ta sa shi a kwandon wanki kuma na je na duba ban gan shi ba.
Ko shine akwai babban riga da hula a ciki?
Shi.
Na ba da su. Na yi kyautar su. Bayan su ma na shiga ɗakin kayan wanki, na rage muku tarkace da yawa, duk na kyautar.
Eh?
Yi?
Kin ba da shi duka?
Na ba da su. Ai gida kaman wannan, saboda Allah a ce ba za ku ringa alheri ba, sai dai ku tila kaya ku ajiye.
Ba Hajji Andi, ba da su gaba ɗaya kika kuma?
Na ce miki na ba da su, na ba wa mutanen da ya dace a baiwa.
Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rabi, saboda na yi kyautar waɗannan tsummokaran shine kika shiga tashin hankali kamar zaki kuka? To ina so ki sani, daga yau ko kuma daga yanzu duk abin da na ga ya dace in yi zan yi ba tare da neman shawara ba.
Alhaji, Alhaji,
Na?
ka yi shiru.
Eh, ban ma ji abin da take faɗa ba, ko in ce ban fahimci abin da take faɗa ba ko?
Kamar yadda ne maka bayani tun farko na yadda shi Alin ya canja sheka daga ita Fa'izan zuwa Bara'atu. Na yi ƙoƙarin in fahimtar da shi, ya kasa fahimta ta, sai a wannan lokacin ne sa'a.
Ina jin ki.
Abubuwan da suka faru sun sa dole ni da shi muka zauna, muka yanke hukunci, gara ya auri ita Fa'izan. Wanda yanayi ya nuna ba za ta iya haƙuri da wannan ƙaddaran ba, don gudun faruwar mummunan wani al'amari nan gaba.
Sannan me?
Idan aka ce Bara'atun zai aura, zai zama sanadiyar rushewan zumuncinsu. Bai kamata mu kuma mu zama shaiɗanu ba. Tunda Allah ya sa ita Bara'atun ta fi Fa'iza haƙuri, kuma za ta iya haƙuri.
Da Allah dakata maka. Ai ni ban gama yadda cewar fa Ali ɗan mace ba ne sai yau. Ni za a mayar ƙaramin mutum? Ni za a mayar mutumin banza?
Alhaji, hujjojinta suna kan hanya fa.
Da Allah kai ki mun hauka. Kai ki gaya magana banza. Idan kin koma gida Balaraba, ki samu wani namijin ki turo mishi, shi ya zo ya gaya min wannan shirman da kika faɗa. Ki ga yadda za mu kwashe tare da shi. Sai mun hauri mun gafiya mun faɗo a daɓera da shi. Zancen banza, zancen wofi.
Me shi yasa wallahi ban so aka so min da wannan gundumurkin mutumin cikin lamarina ba.
Sai haƙuri fa. Kin san shi wani irin mutum ne mara fahimta ko musƙala zarratin.
To yanzu me abin yi?
Kar ki damu, akwai wani yayana sai ya zame mata waliyi.
To, shikenan.
Dan uwan nan nawa da nake gaya miki zai mana komai. Ki kwantar da hankalinki.
To shikenan Hajiya Mero. Allah ya sa mu ji alheri.
Amin ya Allah. Ki gaida gida.
To shikenan, gida zai shi.
Ki kwantar da hankalinki.
To.
Yaya? Godiya nake.
Nan duk na baka.
Na gode.
Ni Allah ya kawo wa'adin zamana a gidan ɗan Kande.
Ya yi kyau. Allah ya kiyaye hanya.
Baka da saƙo ga wani da ke waje?
A gaban wayannan yan tsirkun?
Kai, Skifa, ko kana buƙatar ka je a ƙaro maka wa'adi ne?
Allah ka rabu da shi, sako zan bar shi da Allah. Sikifa, yau wata 2 matata bata kawo min ziyara ba. Ina cikin wani hali kuma ina cikin damuwa. Ya kamata in san halin da take ciki. Da Allah in ka fita ka je gidansu, ko me ake ciki ina son sani.
Ba damuwa, ka bani adres ɗinta.
Ka kunnen ka. Sai ku tafi kake wani zuro kunne da Allah.
Muje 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 muje.
Wannan ko munafikin wani roba wallahi. Taɓa ganin munafikin ganduroba irin wannan ba.
Allah sarki malam, da yana da lafiya da wutar lantarki ba ta zama muna kamar nama ba.
Ka ji ka sai ka ce wanda ya mutu.
To me bambanci mutumin da aka zuba wa guba ya sha ya faɗi, ba shi yasa suka samu damar wadaƙa da dukiyar jihar mu ba? Eh, muna biyan kuɗin lantarki amma suna samu a duhu.
Au, wai dama guba aka zuba masa?
Kai, ka rabu da wannan, shi ya fi yarda da jita-jita.
Shi yasa ba na son maganar siyasa da kai. Da na yi magana sai ka ce min na fiye son malam.
Tun da haka ne ma za ka fara biya na kuɗin caji.
Shi yasa ba na son wannan gaddamar da kai. To yanzu ma akwai tsegumin da nake so na gaya maka irin saba ta juyatar da ake yi akan kafu gwamna.
Tatsuniya dai fansi, sai ka ce ban san ka ba?
Na san ko na gaya ma ba za ka yadda ba. Amma dai ka san akwai yayana da yake tafiye-tafiye ko?
Eh, na sani.
To da idansa yake gaya mun cewa ya ga kafu gwamna a bakin teku, ɗaya daga cikin garin nan na kudu.
Kai, ɗan zo mana. Allah tambayan ka zan yi. Ina ne gidan man Nura mai niƙa?
Baban Safarau?
Shi.
In kai wannan kwanan akwai gida na farko, na biyun za ga bishiya a ƙofar gidan nan ne.
Ok, to na gode boy. Thank you.
Umma.
Na'am.
Kin ga na duba babu komai. Komai ya ƙare sai wannan 'yar guntuwar doyar.
Tafi ki je ki yanka ku dafa. Ko ku sai ku ci kafin mu ga abin da Allah zai.
To.
Malam Sani.
Eh, guga ake yi?
Wallahi.
Ina so mana. A 500 ɗin da baki yana ganin ta ko? 200 zaki hau mota gobe in Allah ya kai rai ki je makaranta. 300 kuwa kin ce kina da bincike bincike a cikin kafe. Sai ki yi ki gama abin da aka yi da wannan kuɗin. Kin gane ko? Magana kenan.
To baba na gode.
Wadalla.
To amma dai ka san ba mu da komai abin da za mu ci.
Wai ana sallama da Amina.
Ni?
Eh.
Wa ke kiranta?
Wani ne a waje.
Me ne tambaya? Kuma an ga baki zaki san kowa ye?
Kai, je ka ce tana zuwa. Ke, so da sauri ki ɗauki abin da ki je ki leƙa ki ga wanda ya zo wurin ki. Ka ce tana zuwa.
Ta.
Eh.
Me za mu ci? Ba mu da abin da za mu ci, kuma ka san ita yunwa ba a yi mata wannan.
Wai babban magana a nan gurin. Ke.
A ke ina za ke kuma babu mayafi?
Kin ga mayafin fa igiyar shanya a rataye.
Aw.
Kawai haka zaki ce. Ke kuma magana da ke nan farin babu abinci, ba da wani abu, wannan ita ce kawai na samu.
Sambo,
Me razana ki?
dama yana raye? Au dama yana prison ɗin?
To bakin saba zuwa gurinsa ba?
Eh, amma daga baya, fafar sun karyata babu wani Samba a gida. Zuwa na huɗu sun hana ni shiga. Zuwa na na ƙarshe ma cewa suka yi bani da gaskiya. In na ƙara zuwa za su kama ni.
Ikon Allah.
Wallahi ko iyayena ba su sani ba, ba su san na kokkoma ba. Amma abin ya faskara.
Ni ban taɓa jin irin wannan abun mai ɗaura kai haka ba. To me yake faruwa haka ne?
Wallahi ban sani ba.
Hakika shi ma yana mamaki na rashin zuwanki.
Wallahi Allah ba yadda zan yi ne.
Ba damuwa.
Dan Allah, dan Allah in ka je ka sanar da shi. Abubuwa sun fara cakuɗewa. Gwaggo ba lafiya, jikinta ya yi tsanani sosai sosai. Sannan kuma babanmu yana zargin Samba baya raye. Ya matsanta sai mu je kotun karɓi gaiba ya sake yi min wani auren. Muna cikin matsala daga ni har mahaifiyarsa. Don Allah ka gaya masa.
Na yi mashi alƙawarin komi na sani zan sanar masa insha Allah.
So, class, Raya,
Present.
keep quiet, class. Present. What are you doing?
Mm?
I said, what are you doing?
Wai me kike yi?
Raya, come out and kneel down.
Mm?
Yes, you. I said, come out and kneel down.
Ni?
A ani.
Ta. Malam, ni a gidanmu ba a cewa in fito in yi down. Ko dan baka san ko ni wace ce ba.
Raya, me yake cewa?
Malam, to ai daga gani na ka san ni 'yar gidan gwamna ce.
Ni yake faɗawa haka?
Salamu alaikum. Morning class, how are you? Fine. Sit down.
Ranke daɗe, sanda zuwa.
Barka dai, an tashi lafiya.
Yawa sani. Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ah, dama zuwa ne neman wata 'yar alfarma wurinka.
Alfarma kuma, hajiya? Wannan wace alfarma ce?
Wallahi so nake dan ar ɗalibar taka. Akwai wasu 'yan ƙananan issue ne da muke facing, nake so a warware shi.
Ha, in wannan ne ai babu damuwa hajiya, Allah ya jagoranci.
Na gode, ɗauko jakakki. Sannun ku ko? A tashi lafiya.
To, sai an jima.
Mama, dan Allah idan kina ƙaunar iyayenki, dan Allah kar ki mayar da ni gida. Wallahi na yi alƙawari ba zan ƙara faɗa mata komai ba. Mama, in kina so ki gama da ni.
Ke?
Subhanallah, me ta faruwa?
Mama, dan Allah, wallahi na yi alƙawari wannan shine na ƙarshe.
Ai ba za ki daina ba Rayya, ba za ki taɓa daina ba. Ke fa munafurci a cikin jininki yake. In ba ki yi shi ba to ina jin daren da kika ƙi munafurcin nan mutuwa kika tsinci kanki a cikin kabari. Kai kuma ka kalli gabanka ka yi abin da ke gabanka. Ke ka ce kin san wanda Hajiya ta raba wa kaya. To gurin su za ki kai ni.
Na je kuma Umma take cewa ka fita masallaci tun fitar ka dai baka dawo ba.
Sai yanzu. Ta sami kenan.
A'a baba, ai kawai zuwa ne in gaida kai.
Gaisuwa. Gaisuwa ga lalle ni ma na maka shaida wallahi. Ba ta ce na neman ka ba. Ba ta gaya maka ba na neman ka. To, sahabi. Wata maulidi ya kama. Magabatan yaran nan sun aiko mu. Sun ba mu sati 2 rak za su kawo kayan lefansu. Sahabi, har zuwa yanzu me ake ciki?
Baba, Allah ya kai mu.
Yi amin, ai ba ni ba ba ne ba ai baki ne ba. To amma me aka tare da katako, gado da katifa da kujeru, me ake ciki?
Ni fa baba, wannan shine dalilin da yasa na ce bikin nan a ɗaga shi a bar shi ko zuwa watan azumin tsofaffi ne ko kuma zuwa ƙaramar sallah.
Sahabi, don Allah kaga babu wani ja ja ba shi ka dawo. Kai ba ka magana ɗaya. Ka tsaya kaifi ɗaya tak ka mu magana. Ko ma dai baɗe ne gaya mun, ko ma dai baɗi nawa ne gaya mun gaskiya. Wane lokaci ka ɗauka?
To yawwa baba. Ai to ni kaga to haka ma ya fi min daidai. Ina ganin to in dai haka ne baba, a saka watan babbar sallah. In ma zai yiwu ina ganin a bar shi kawai zuwa wajen ƙarshen watan Maulidi.
To, shikenan sahabi. Wai nake tambayar ka. Ka kuma wani gidan rediyon ne ko ya kai?
To baba, gaskiya na daina aiki a ƙarƙashin kowa. Yanzu ni ma zan yi aiki ne a kankin kaina. Dan shirye-shirye ma sun yi nisa. Ana gina mun website na mujallar online. So in dai abubuwa ma sun kankama baba, dan nan gaba da dala ma za ka ga ana biya na. Amma fa baba sai an ɗan yi haƙuri saboda yanayin abun dole sai ana jira makarantan suna taruwa. To in dai makarantan suna ƙaruwa, kuɗin suna ƙaruwa ne a hankali a hankali.
Haka ne. Wato su kuɗin sai an jira su. Suna taruwa hankali hankali. Ko? To sahabi, in sun taru sahabi kuma kaɗan kaɗan ka gaya mu zuwa wani adadin lokaci kuma sannan ma kuɗin nawa ne za a iya samu.
Ito daga nan dai zai kai kamar wata 6. So kuma in dai ya kai kamar wata 6 kamar yadda na faɗa, makarantan suna ƙaruwa suna ƙaruwa, to sai ka ga za su iya biyan kamar dala 100 a wata.
To ka san dai ni mutumin da ne. Ban taɓa kama dala ba. Kamar dalla dalla kamar gwari gwari naira nawa kenan?
Haba baba, ai naira 35,000 kenan.
Haba sahabi. Sahabi, kai tsaye ka ce ba za a yi auren nan ba. 35,000 yanzu sahabi, wannan auren da ake so a yi kake to a shekara 10 wannan auren ba zai ba. Ba ka gaya min gaskiya. Ka ce baka shirya ba dama rufe da kai da fatan bunsuru. Haba sahabi. Yanzu shi kenan ni abin zai gudu kenan ya same ni. Magana 20 ma na yi ba zama da shi ba akan maganar nan. Amma da in dai kai da hali irin naka wallahi sahabi.
Ya haƙuri baba.
Wallahi ka zama tubalin toka.
Ya haƙuri.
Na kama iska mun iska ma na kama shi wallahi baba.
Ya haƙuri, bari in zo raka ka.
Yan haƙuri ina kasa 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 za mu ci. Aikin maza aikin mafi kana kamar mutumin kirki yana hawa.
Takuro, ni fa gaba na faɗuwa yake yi.
To, saboda me?
Kamar ni A ce matan tsohon gwamna tana nema na. Ba ka tsammanin ta samu labarin ni ne ejen ɗin akwatin ƙofar gidan nan a jam'iyyar Haske Fati. Kuma ka san mun musu mungun kayi. Ni fa wallahi tsoron makircin 'yan siyasa nake.
Ka ga ina Mudi, ba na hankalinka nan. Kai waye kai da matan gwamna musamman za ta sa a nemo ka? Shi kan shi wanda ya baka mukamin ejen ɗin ka sake ganin shi?
Kai. Allah da gaske nake. Tun da kaga an je neman Iliya ya tsere, to wallahi da wani abu a ƙasa. Wallahi.
A yi shiru ga nan. Malam, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Tukuro, Mudi, Hajiyan ta ce ku shigo.
To. Ai Allah na. Kai, an yi ba zan gudu ba. Kai ba guduwa za ka yi ba, mu je. Mace ciki za a ga mun daɗe, mu je mana.
Abdullahi.
Na'am Hajiya.
Mutum biyu na gani a nan gurin a maimakon mutum uku.
Hajiya, bayanin da nake miki ɗazu kenan. Tukuro da Mudi Tsomodo na samu, shi Iliya an ce ya yi tafiya.
Ina ya je?
Tukuro abokinsa ne, ya san wurin da ya tafi.
Ai Hajiya, jiya ne wasu Fulani suka yi kiransa. Saboda wata saniyarsu da ta kasa. A can wani gari Kwazazzabo. To da daddare sai ya tafi.
Ina ne Kwazazzabo?
Ai wani gari ne Hajiya da mota ba ta zuwa. Sai an tsallaka ruwa can da nisa.
Wannan ba matsala ta bace. Abin da nake buƙata shine duk inda Iliya yake a nemo shi a kawo min shi nan ya kama wannan kayan na jikinsa.
To ai Hajiya, kamar yadda na faɗa, mota ba za ta je garin nan ba don ko a jaki Hajiya, wallahi sai a wuni ana tafiya.
Kaga tunda abokinka ne har ka san inda yake, to duk inda yake ina buƙatar ka je ka nemo shi ka kawo shi. Sannan har da ku Hajiya ta rabawa annan kayan ko?
Eh, mu ne.
To abin da nake buƙata shine kowanne daga cikin ku ya je ya ɗauko min kayan.
Inna lillahi. Ni wallahi har na riga na sa su ne wannan a jiki na Hajiya.
Abdullahi.
Na'am Hajiya.
Ka ɗauko masa kaya.
To Hajiya.
Ka ba shi ya cire na jikinsa ya baka.
To Hajiya.
Shi kuma wannan ka bi shi ya je gida ya ɗauko ya baka.
To Hajiya.
Ga wannan.
Na gode.
Ya masha Allah.
Wannan ka raba musu. Wannan kuɗin ɗinki na baku.
Mun gode.
Mun gode, Allah
saka da alheri. Mun gode.
Ka bisa ka karɓo kayan.
To Hajiya.
Shi kuma ya cire ya baka a take.
Baba, ana ɗan busa harkan ne? To da Allah akwai saƙon skifa na Samba ne, wani bizita ne, da Allah dole za a bashi ya shiga. Ka gane ko? Yawwa. Yawa, barka da aiki. Akwai saƙo za a kawo yanzu. Ka gane ko? Wadda.
Inda ya zama haƙuri.
Wallahi alhamdulillah.
To sannu.
Yawwa.
Dama dai Hajiya ce jikinta bai daɗi ba. To amma dai kawu ya zo shi har ya ba da kuɗi don a sai mata magani.
In ka koma ɗan garin kwaki na ya ƙare, ban da kuli-kuli, ɗan magin da muke sawa mu ɗan samu wallahi shi ma babu.
To ba damuwa.
In an koma dan Allah da Annabi duk yadda za a samu a kawo, ka san muna cikin wani hali wallahi.
Za komai za a kawo insha Allah.
Insha Allah. To shikenan.
Yawwa, huta lafiya.
Masha Allah. Gaida ita.
To za ta je kyau.
Masha Allah.
Wai waye shi? Me kuma ya taka ne?
Wallahi ranka ya daɗe ba kowa ba ne shi. Ɗan rigima ne kawai, sunan shi Babandi.
Babandi? Babandi? Na san shi. In dai shi ne za a kawo min shi har inda nake. Kar ka damu.
Ga wannan.
Gode, Allah ya saka da.
Abba. Are you okay?
Eh, Chama. Ane.
Kai kana kalau ko me ke damun ka ne?
Ina lafiya, ina kalau. Wai yarinyar nan ne za ta ma haka?
Wa kenan? Me kuma ta maka?
Wa kenan banda Fa'iza? Baba, I've been hearing rumors a gari wai yarinyar nan za ta yi aure.
To kai Abba John, dama aurenta za ka yi?
Baba, ba za ka gane ba ne. Fa'iza is nice to be with. Yarinyar nan ta san what's up. Ta san hannunta, ina gaya ma.
To yanzu wurinta muka nufa kenan saboda ka tabbatar da abin da ake faɗa a gari ko kuma ya?
No, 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 I don't think so. Ina ga abin da ya kamata mu yi ba. In je in samu wata shisha mai ɗan zafi haka, ka gane, na ɗan samu caji. Ko yaya ne. Then sai in san what action to take next. But man, kai.
Zuwa ga mijina Sambo. Ka san yadda kake a raina, hakama mahaifiyarka Gwaggo. To na je na dubota kuma jikin nata ya yi tsanani. Ana sa ran yi mata aiki.
Kai Tukuru, Allah sa kamfanin shadda suka baku. Ni ba zan mayar da wannan kayan ba, sannan kuma ba zan koma ba.
Wai Iliya, yanzu da kake ta wannan maganan, gaya min me yasa ba za ka mayar ba kuma me yasa ba za ka je ba?
Haba Tukuru, sai ka ce ban baka labarin wulaƙancin da gyatuman nan ta mun ba. A baka kyautar ka kuma a zo a ce za a ƙwace.
Gaskiya kam wannan abun da ɗaura kai. To amma Iliya, kana ganin cewa wannan guje-gujen da kake da ɓoye-ɓoye shi ma wata mafitar ce?
Ina nan zama daram daram. Idan sun bar garin na koma.
To kwantar da hankalinka Iliya, ai sun tafi. Sai dai fa amma na ji kamar an ce sun ba da cigiyar duk inda aka ganka ko a kai ne a kai ka.
A kai?
Ƙwarai kuwa.
Sai ka ce na saci ɗan mutum?
To ni ma dai haka na ce. Amma fa yanda na ji mutane suna faɗi.
To wallahi da kanan barin garin zan yi.
Dakata Iliya, dakata mana. Shin yanzu kana da inda ya fi wannan garin ne?
Wai kai me yake damun ka ne? Wai kai me yasa tunaninka baya girma ne? Kowane canji aka zo da shi na ci gaba sai ka yi adawa da shi.
Me problem ɗinka?
Ci gaba na mai haƙar rijiya ba. Ai ku wannan gwamnatin taku ita ce take burin ta yi kuɗi da wutar lantarki. Tun da na ga kun kawo wannan abar, na san cewar mu da wutar lantarki haihata haihata. Kawai kun zo kun ɗebo wani kayan ku ku zo ku ce wani wai kun kawo mana ci gaba. A ina ci gaban yake?
Babandi, ka cika ɗaukar lamura da zafi. Kai, da ni da kai da wutan nan da ba wutan lantarki duk za mu rayu.
Kaga, ku ne kuke ci da gumunmu, ku kuke ci da gumunmu. Amma ni nan da kake kallo na, na yi sana'a tafi kala 10. Na yi aski, na yi ɗinki, na yi harkar fiya wuta, na zo na yi cold room, ni nan da kake kallo na. Kuma akwai wani lokaci da azumi haka na je na siyo kankaran nan ta naira 40,000. Na zo na ajiye ta, aka tafka rana a lokacin. Ko ruwa ba a sha bayan ma ba ta yi ba, haka kankaran nan ta haɗu ta narke. Sai asara ne.
Allah sarki. To yanzu wace sana'a ka bari ta ƙarshe?
Na yi aikin injin casar shinkafa. Amma masu wajen saboda asarar da suke ta rashin wutar lantarkin nan, haka suka ce sun haƙura da aikin nan, suka rufe gurin. Haba.
Kamar nawa kake samu a wata kafin ka bar wajen?
Naira 30,000 suke biya na. Naira 30,000 me za ta yi mun? Kuma naira 30,000 ita ce za ta ishen bukatuna? Ko kuma ita ce za ta ishe ni abin da zan yi? Kaga na farko ina da iyaye. Sai na samo dole zan je na ba su.
Allah sarki.
A'a.
Babandi, me zai hana ka zo kai aiki a kamfaninmu? Ka dinga kula mana da injinanmu na maja da suke anguwanku. Zan dinga biyan ka naira 50,000 duk wata. A yanzu zan baka naira 30,000. Wannan kyauta ce, naira 30,000 ne. Ka je da kaɗan kashe matsalolin gabanka. Ka zo ka kula da injina a dinga baka naira 50,000.
To yanzu ranka ya daɗe. To wannan tsarin aikin ya yake?
Ba wahala ba ne.
An ɗan samu matsala akan maganar wa'annan kayan. Da yake mahaifiyata tana ganin ana ɗan babba da kaya, to kuma sai ta ɗiba sai ta tafi ƙauye ta je ta ba da su. To amma dai ina samun wannan labarin na yi ƙoƙari ne maza maza na je na karɓo su.
An gama Hajiya Rabi, tun da kin karɓo kaya.
To dama bayanin da nake son in maka kenan. An karɓo kayan amma guda biyu aka samu a cikin guda uku. Sai na ce duk da haka in kawo maka ka duba ka gani ko akwai wanda muke buƙata a ciki.
A gaskiya Hajiya Rabi, babu abin da muke da buƙata a cikin waɗannan kayan, duk ba su ba ne. Duba ki ga kayan a jikin wani matashin magidanci.
Gashi yana tafi a cikin duhuwar daji.
Subhanallah.
Hajiya Rabi, me ka wannan maganar?
Malam, kai haƙuri. Ruɗewa ne, ruɗewa na yi. Na shiga uku.
Yanzu na ji magana. Aiki zai yi yadda ake so.